Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 30. Salama Iyami ce kafin ta ɗaga labulen ta shiga. Abin da idanunta suka gano mata yasa take ta ji zuciyarta na rawa. Cike da ƙarfin hali da na zuciya ta dinga tafiya har ta isa inda Ayan take, tana kiran sunanta. Dan ita kanta ba ta yi zaton haka za ta zo ta same ta ba. Jin shiru ya sa ta sauke mayafinta ta ajiye, sannan ta tafi ta kama ta tana ƙoƙarin zaunar da ita, sai ta ga wuyanta ya kare kamar ba ta da rai. Kiran da ta sake yi nan ma ta ji shiru. A hankali ta mayar da kanta ita ma ta kwantar, sannan ta nemi guri ta zauna tare da zuba mata ido na wani lokaci. Hankalinta da natsuwarta suna son barin jikinta, amma ta daure tana kiran sunan Allah. Ta jima tana kallon ta kafin Allah ya bata ikon fahimtar Aya na da sauran rai. Cikin azama ta tashi ta duba cikin robar ruwanta ta ɗebo. Tana zuwa bata tsaya ba ta kwara mata. Nan take Aya ta yi jan zuciya kafin ta shiga sauke numfashi da ƙyar. Iyami ta yi hamdala kafin ta nufo ta tana kama ta tana cewa sannu shalele, sannu kin ji, Allah ya baki lafiya. Aya da idanunta har sannan suke rufe ta gane muryar Iyami. A wani irin hankali ta shiga ƙoƙarin buɗe gajiyayyun idanunta. Ɗaga ta Iyami ta sake tana ƙoƙarin zaunar da ita. Aya ta saki wani irin kuka mai ƙaramin sauti tana girgiza kanta da dasasshen muryarta cikin wani irin yanayi mai ban tausayi ta ce, Iyami ki bar ni, ki bar ni na kwanta. Ina jin ciwo sosai a jikina idan kina taɓa ni. Iyami da ta fahimci kamar ba ta jin daɗin motsa tun da ta yi ne, ta ɗan mayar da ita a hankali ta kwantar. Tana mata sannu kafin ta ce, I, Wada ya faɗa min sai an yi maki ɗinki. Ni ma mantawa ne na ɗaga ki. Amma bari na je yanda za a yi a kai ki asibitin. Aya bata iya cewa komai ba ko buɗe idonta ma har Iyami ta fita tsakar gidan da sauri tana cewa ina Wada yake? Ina Asma'u ta ce yanzu ne ya fita waje. Iyami bata jira har ta koma ta ɗauko mayafinta ba, ta yi hanyar ƙofar gida da gudu tana zancen zuci da fili. A ƙofar gidan ta hango Baba Wada tsaye shi da ‘'yan uwansa, sai Aminu abokin Amadu yana masa bayanin abin da ya faru. Suna kuma shawarar yadda za a yi a sanar da Amadu. Wasu daga ciki suna cewa kada a sanar masa, a bari har ya zo. Shi kuma Baba Wada yana faɗa da cewa gara a sanar masa saboda sakacinsa ne ya janyo komai ya faru. Ƙwala masa kira Iyami ta shiga yi tun kafin ta ƙaraso inda suke tana cewa Wada, ya za a yi da yarinyar nan ne? Ni kaɗai ba zan iya shirya ta ba tunda da ciwo a jikinta. Idan na yi ƙoƙarin ɗaga ta tana nuna alamun ba ta so. Baba Wada ya taho da sauransa ya ce Iyami, duk ina matan gidan suke da aka rasa mai zuwa? Dama ita uwar shi ba na ta ita. Mugun halinta ya ƙi bari ta taimaka. Tun dare nake fama da ita. Da yake ba mata arziki ba ce, haka teburis da ni. Kusan tare suka shigo gidan, ya kalli taron matan gidan da suka yi cirko-cirko. Ya ce yanzu ku wani irin mugun hali ne ya sa aka rasa wanda za ta iya taimakawa a shirya yarinyar nan a kai ta asibiti fi sabilillahi? Na ya rufe su ta faɗa sosai. Inna Asma'u da ke cikin tsoro ta yi ƙarfin hali ta ce a yi haƙuri malam, ɗazu na shiga na tarar da ita kamar ta mutu, shi yasa na ji tsoron sake komawa wallahi, amma bari na je mu shirya ta. Iyami ta kalli Inna Asma'u da ke jan sharhin maganar kafin ta juya ta koma ɗakin. Inna Asma'u da Inna Asabe suka bi bayanta. Su biyun nan suka haɗu da Iyami suka ɗaga Aya duk yadda take kuka saboda jikinta da babu daɗi. A haka suka wanke mata jiki a cikin ɗakin, sannan aka sauya mata kaya. Daga Iyami har su kansu yadda suka ga gabanta ya kumbura, sannan ga ƙarin da aka yi mata na rashin mutunci. Don babu yanda ma za a yi a ce wai wanda ya yi mata yana cikin hayyacinsa ko kuma ya san aikinsa. Tsakanin Iyami da su sai aka rasa wanda zai rarrashi wani, domin duk rashin tausayin mutum ya ga yadda gurin ya angle dole ya zubar da hawaye. Da ƙyar suna kuka suka daure suka gama shirya ta sannan suka fita ɗakin. Iyami kam tunda ta share ruwan da suka yi mata wanka waje, ta nemi guri ta zauna take kuka sosai. Tsantsar tunani da tausayin Aya gaba ɗaya ya dagula mata lissafi. Ita sam ba ta jaririn da ya mata take ba a yanzu. Aya da ke da nan da uban ciwo a jiki kawai ce a ranta. Sai tunanin Ummi kuma da ba ta ƙasar. Yau ta tabbatar da Maryama na nan bata sanya za ta ji ba, sai dai tabbas ta san rigima dai babu mai hana ta yinta da dangin Aya. Zuciyarta ce ta shiga mata waswasi, ina ma da bata bar ta ta yi tafiyar nan ba. To ma dai saboda su ne da dai kuma zaman garin da yake neman sa mata ciwon zuciya yasa dole ta bar ta saboda gudun su rasa ta. Ba don haka ba ita kanta bata ga dalilin da zai sa ta amince mata ta tafi ba. Baba Wada ne ya sallama ƙofar ɗakin. Iyami da ta sauke dogon ajiyar zuciya ta amsa ba tare da ta damu ta share hawayen da suke fuskar ta ba, ta ce shigo Wada. Baba Wada ya ce babu matsala Iyami. Iyami ta ce shigo kawai, babu komai, ai mun gama. Baba Wada ya sake yin sallama sannan ya shigo.
Iyami ta ɗan kautar da kai gefe tana share fuskarta. Baba Wada ya ɗan raɓe gefe ya ce, "Iyami, za mu tafi da jaririn a yi masa jana'iza ne. Ita kuma Ayatollah za a kawo mota da zai ɗauke ku zuwa asibitin yanzu insha Allah. Na yi magana da Aminu abokin Amadu, zai kula da komai idan kun je." Iyami ta ɗan gyaɗa kanta ta ce, "To babu komai." Ƙarasawa ya da niyyar ɗaukar jaririn da ke naɗe cikin zani. Kyakkyawan gaske da shi, idan ka kalle sa zaka ce bacci yake yi. Kamanninsa kuwa babu inda ya baro Aya, kamar ita ce lokacin tana jaririya. Duk da halin da Aya take ciki bai hana ta jin maganarsa ba, jin wai jaririn za a yi wa jana'iza. A hankali wasu irin hawaye suka sauko gefen idonta. Tabbas ita ce uwa, dole ne ta ji kewa da soyayyar ɗanta. Watanni 9 zuwa 10 da ya yi a kwance cikin mahaifarta sun yi shaƙuwa da juna na sosai da sosai wanda baki ba zai iya faɗa ba. A hankali ta ɗan buɗe kumburarru kuma gajiyayyun idanunta, ta jiyo tana kallon bebin, wasu hawaye na sake saukowa fuskarta. Tana kallon sanda Baba Wada ya ɗauke shi ya fita da shi. A hankali ta sake mayar da idanunta ta lumshe don ba sosai ma ake gane idanunta a buɗe suke ba saboda kumburi. Ba a jima da fita da shi ba, Aminu abokin Ahmad ya iso tare da mai mota. Ya shigo har cikin gidan ya sanar da Baba Wada da ke ƙoƙarin wucewa ya wa jikansa wanka. Baba Wada ne ya ce, "To yi masa magana su fito da shi, ku je kada a ɓata lokaci." Aminu ya amsa tare da ƙarasowa inda Baba Wada yake tsaye. Yara da manya na gidan duk sun zagaye sa suna kallon bebin suna faɗar kyawunsa. Ɗan murmushi Aminu ya mai ciwo yana kallon bebin da yake duk Baba Wada ya masa bayanin abin da ya faru da ita. Sosai tausayin Aya ya cika masa zuciya. Wayarsa ya fitar daga aljihu ya wa bebin picture, sannan ya juya da sauri ganin su Iyami har sun fito da Aya. Yanda take yamutse fuska kawai ya isa ya sa ka fahimci ba ta jin daɗin motsatan da suke yi. Da ɗan sauransa ya isa tare da cewa, "Iyami, ku bari na fita da ita. Na ga kamar tana jin jiki motsatan da ake yi." Iyami da Inna Asma'u suka ce, "To shikenan. Ai dama rashin namiji ne da zai iya fita da ita ya sa maka ɗauko ta." Shi ya karɓe ta ya hanyar fita. Iyami da Inna Asma'u suka biyo sa, while Baba Wada kuma ya fita cikin taron 'yan gida ya wuce inda zai yi wa jaririn wanka. Lokacin da su Iyami suka iso asibiti, a nan suka samu Nurse Ikilima sai feleke take da yi wa mutane masifa kamar ta haife su. Tana ganin su Iyami ta taho tana takawa da ƙyar, cikin faɗa ta ce, "Sai yanzu za ku kawo ta? Ku koma da ita gida kawai tunda lafiyar ta bai dame ku ba." Iyami za ta ba ta haƙuri. Aminu da ya fito motar ya tsaya sallamar direba. Ya iso fuskarsa babu alamun wasa ya ce, "Akan me za a mayar da ita?" Nurse Ikilima ta jiyo da sauri jin muryarsa. Dariya ta ɗanyi wanda sam bai mata kyau ba. Tana faɗin, "Dakta, tare kuke ashe?" Ya ce, "Ai da yake kin san ƙanwata ce dole ki gani." Nurse Ikilima ta ce, "Allah sarki, ai ban sani ba." Wasu matrons ne ta shiga kira tana cewa, "Ku kawo wheelchair maza a ɗauke ta." Sanin masifaffa ce a gurin, ba kowa take ɗagawa ƙafa ba. Duk wanda suke ƙasanta taka su take duk girman su, shi yasa jiki na rawa suke yin abu. Kafin a kai ga ta tsinka su a cikin mota mutane. Kafin su fito tuni Aminu ya ɗauko ta ya wuce cikin ɗan sassarfa ya shige da ita. Sauran ma'aikata sai barka da zuwa suke mashi da marasa lafiya saboda yanda yake mu'amalantar su da mutunci tare da kulawa. Yana tafiya yake faɗan abubuwan da za a kawo na kayan aiki. Nurse Ikilima da ta biyo shi tana neman yi masa bayani. Cikin saurin ya ce ta ba shi guri, ya san me zai yi mata. Duka asibitin ba wani babba ba ne ba, dan duk wanda ya san primary health care ya san komai na ciki sai addu'a. Daga likitoci har kayan aikin, musamman a ƙauyuka irin wannan da ba a cika samun ƙwararrun likitoci da suka yi zurfi a karatun ba. Biyo shi aka yi da komai da ya nema zuwa wani room da babu kowa a ciki. Iyami da Inna Asma'u suna biye da su har ƙofar ɗakin sannan suka tsaya. Duk da Aminu bai da zurfin karatu, amma nacinsa akan duk abin da yake so yasa ya zama kamar shi ne in charge na asibitin duka, domin shi ya karatu sosai akan sauran ma'aikatan asibitin. Duk da shi ma ɗin iyakar karatun nasa diploma. Tunda ya fara duba Aya zai mata ɗinki, ya ga irin ƙarin rashin mutunci da aka yi mata, ransa ya mugun ɓaci. Ya juya ya kalli nurse ɗin da ta kawo masa kayan aikin tare da karɓar allurar anesthesia ɗin. Daidai portion da bai wuce ƙa'ida ba ya yi wa Aya. Sannan ya ɗauki allura da zaren tsirgawa ya shiga aikinsa. Duk yanda muryarta bai fita sannan da allurar da ya mata ya ci a ce ba ta ji zafi ba. Amma yadda take kuka mai cike da azaba da ban tausayi, su Iyami kansu da suke waje suna jiyo ta. Nan ma tausayinta yasa suka dinga share hawaye suna girgiza kai. Almost good 2 hours Aminu ya ɗauka a kanta kafin ya gama ɗinkin ciki da waje. Zuwa lokacin kam Aya ta ma gaji da kukan, ta koma sauƙi wani irin ajiyar zuciya mai ban tausayi. Yana gama ya mata sannu yana jinjina al'amarinta a ransa don bai san da me zai kwatanta ba.
Ya zare hand gloves ɗin da suke hannunsa sannan ya fita. Sai Iyami suna ganin fitowarsa suka fara yi masa sannu, shi ma yana yi masu. Cikin sanyin jiki Iyami ta ce, "Dakta, ya jikin nata?" Ya ɗan ajiyar zuciya kafin a hankali ya ce, "Yanzu dai alhamdulillahi. Za ta zauna nan ta huta zuwa yamma kafin mu tashi daga aiki." Iyami ta ce, "To, babu wani abu da ake nema?" Ya ce, "I, yanzu dai babu, sai zuwa anjima. Idan za mu wuce gida, zan miki bayanin yadda za a kula da gurin." Iyami ta amsa da to. San dakta, Allah ya bada lada kaji. Ya amsa wa Iyami tare da wucewa bayan ya ba su izinin shiga gurinta. Nurse Ikilima da ke ta feleke a waje ya fara kira cikin wani irin sauti. Ta taho jiki na bari tana cewa, "Dakta, gani." Ya kalle ta da wani irin yanayi ya ce, "Waye ya karɓi haihuwar Aya?" Nurse Ikilima ta ce, "Ni ce, dakta." Bai damu da cewar akwai majinyata a gurin ba, kuma dama shi ma ya shirya mata wankin babban bargo a gaban mutanen da take watsawa. Ya ce, "Ke yanzu dan Allah baki ji kunyar kanki ba da kika amsa min cewar ke ce? Shin kina cikin hankalinki kika karɓi haihuwar nan? Haka aka koya maki ake yin aiki? Idan baki iya ba abu ba, me ya sanya ba za ki ce a nemi wani ba? Kin kama kin yanka 'yar mutane kai tsaye saboda gidadanci da wauta. Yanzu idan wani abu ya same ta, me za ki ce da 'yan uwanta da mijinta?" Yanda yake faɗa cikin ɗaga murya gaba ɗaya ya yi calling attention duk wanda suke kusa da su. Ai kuwa mutane duk suka yi buya suka tsaya suna kallon su. Da yake idan ka kalle su, da yawa idan ka kalle su ko ka tona zuciyoyinsu, cike taf yake da murnar ganin yau Nurse Ikilima ta samu daidai da ita a iskanci da tozarci. Ta tase mata kafin ya juya fu a zuciya ya fice hospital ɗin saboda ya samu a yi jana'iza da shi. Yana fitowa premises na asibitin ya nufi wurin da ake parking bicycles tare da ɗaukar mashin ɗinsa da ya sa ƙaninsa ya kawo masa hospital ɗin tun ɗazu. Ya fice daga hospital ɗin. Sanda ya iso rumfar ƙofar gida, fiyo mutane ya tarar. Yana niyyar ya isa cikin gidan sai ga Baba Wada ya fito da jaririn a cikin buzu. Aminu ya ɗan dakata yana tunanin ba dai a ce har yanzu Amadu bai iso ba. Sai gashi shi ma ya fito gidan, fuskarsa babu fara'a sam. Jira ya har suka ƙaraso, ya miƙa wa Amadu hannu suka gaisa. A lokaci guda ya masa ta'aziyya tare da jaje. Amadu ya amsa masa cikin sanyin jiki sannan suka bi Baba Wada. Daga liman sai fiyu mutane suka sallaci gawar. Dan aka wuce da shi makabarta. Daga can ko da suka fito, Aminu da Amadu ba su dawo gidan ba. Asibiti suka wuce duba jikin Aya. A hanya Aminu yawa Amadu bayanin komai. Shi dai jinsa kawai yake domin ƙwaƙwalwarsa tana can gurin tunanin ɗansa da ya rasa. A duniya idan akwai abin da ya ƙwallafa ransa a kansa, to wannan cikin ne. Sai kuma gashi Allah ya saukar da ikonsa ta hanyar ɗauke abinsa. Har suka iso hospital ɗin, Amadu bai iya buɗe baki ya magana ba. Aminu ya kai shi har ɗakin da Aya take. Lokacin ko da suka shiga ɗakin, Aya tana bacci. Da yake sai lokacin allura ya gama bugar da ita. Hannunta kuma da drip da ake ƙara mata. Amadu ya daure ya gaishe da su Iyami sannan ya tambayi mai jiki. Iyami ta amsa a lokaci guda tana masa ta'aziyya. Ya amsa kafin su sake fita tare da Aminu. Daga nan suka koma gurin jana'iza domin tun kafin tafiyar su aka fito da manyan tabarmi aka shimfiɗa rumfar da su Baba Wada suke zama. A ɓangaren Aya kuwa, sanda ta samu good 3 hours tana bacci, sanda ta farka alhamdulillah cikin ya ɗan yi sauƙi don har ta samu ta buɗe idanunta. Sai dai maganar ta da ya gama dashewa saboda ihun kukan da ta sha. Magana take so ta yi wa Iyami, amma da yake da ta buɗe baki ta yi magana sai ta ji sam sautin bai fita. Gashi tunda ta farka take jin ta cikin lema. Jikinta kuma duk ya mata nauyi. Sai da ƙyar ta samu ta iya ɗago hannunta mai lafiyar ta ɗan bubbuga gadon. Inna Asma'u ta fara kula ta taɓo Iyami tana cewa, "Alhamdulillah ta farka Iyami, ina ga kamar wani abu take so." Iyami ta yi sauran kallon Aya sai ta tashi fuskar ta yana nuna jin daɗin ta. Ta ce, "Sannu Shalele, Allah ya baki lafiya ya tashi kafaɗanki, sannu kin ji, Allah ya mayar maku, Ubangiji Allah ya kawo na aiki." Aya dai duk ba ta wannan take ba, magana kawai take son yi mata. Fuskantar hakan ya sa Iyami sake matsowa tana cewa, "Kina son wani abu ne?" Aya ta gyaɗa mata kai ta ce, "Ina son zan je na yi fitsari." Iya kalmar ƙarshe na fitsari kawai Iyami ta gane. Ta gyaɗa mata kai ta ce, "To, bari na kira dakta a cire ruwan. Idan kin yi sai a mayar." Lumshe ido Aya ce alamun to. Iyami ta juya tana cewa, "Ina Asma'u? Asma'u, bari na kira Aminu." Inna Asma'u ta ce, "To Iyami." Cikin hanzari Iyami ta fita kiransa daidai lokacin shi kuma shigowarsa asibitin kenan daga can gurin makoki.
Tana ganin sa tana cewa, "Dakta, Aya ta farka, ta ce min tana son zuwa ta fitsari, sai dai ruwan da ka sa mata bai ƙare ba." Ya ce, "To Iyami, ai babu matsala, za a iya cirewa ta je ta yi." Tare suka shigo ɗakin da sallama, ina Asma'u ta amsa musu. Ya isa gadon yana faɗin, "Kin tashi?" Aya ta amsa masa da kai, ya ce, "Sannu, ya jikin?" Bakinta ta motsa ta ce, "Da sauƙi." Ya gyaɗa kansa tare da cewa, "Allah ya ƙara lafiya." Ta sake amsawa da amin. Ruwan ya cire mata sannan ya kalli Iyami ya ce, "Iyami, ku taimaka mata ta je ta yi, amma saboda ɗinkin a samu ruwan ɗumi ba mai zafi ba, sai ta kama ruwa da shi." Iyami ta ce, "To dakta, sannu, Allah ya yi albarka." Ya amsa mata yana cewa, "Idan ta gama sai a sanar min, zan duba wasu patients yanzu." To masu saurare, a nan za mu dakata.